تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن، فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف، وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى، لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya yi bayani akan kashe-kashe da nau'uka na saki da idda da hukuncin kome. Ƙarƙashin wannan hukunci na kome aka yi bayanin wannan matsala ta ba wa mata gurin zama. In ba a manta ba, mun yi bayanin inda saki dangane ga alaƙarsa da sunnar saki ko bid'ar saki ya kasu kashi 10. Domin ce akwai saki ta wani ɓangaren ya kasu kashi 18. Wannan kashe-kashen 18 su ne za mu bayaninsu. Saki min haisu siga, akwai wanda ake kira sarihun, akwai wanda ake kira kina'i. Akwai saki da ƙarara ake amfani da kalman saki, na sake ki, wanda baya ɗaukan wata ma'ana sai ta saki ɗin. Kamar na sawwaƙe miki, ni da ke aure ya ƙare, babu magana aure tsakaninmu ta ƙare gaba ɗaya, kwashe kayan ki tafi gida. Duk wannan ana kiransa sarihi. Amma tafi gida, mun ɓata, ina ga ya kamata a rabu, da sauran wasu kalmomi da sai an tambayi mutum tafsiri da ƙarin bayani kafin a yadda ko a ɗauka saki ne. Wannan yasa ta wannan ɓangare ta sigar saki akwai wanda ake sarraha lafazin saki, akwai wanda ake shagube ko jirwaye ko harbin iska da kalmar saki, ba fito da ita fili ƙarara ba, ta yadda mace za ta yi sai an nemi fassara da bayani daga wanda ya saki. Wannan kenan ya kasa saki kashi biyu. Akwai kuma dangane ga yadda sakin yake dangane ga yanayinsa na komowa ko rashin komowa, akwai raja'i, akwai ba'in. Akwai sakin da miji yake da dama. Wannan saki shi ake kira saki raja'i. Ma'ana in mutum yau matarsa saki ɗaya, kafin ta gama idda zai iya cewa ya dawo da ita. Idan yawa matarsa saki na biyu, kafin ta gama idda yana iya cewa ya dawo da ita. In ya mata saki na uku, wani shi ake kira ba'ini bainuna kubra. Ma'ana ba dama ya mai da ita tana cikin idda, ko ba dama a sake sabon ɗaurin aure bayan ta gama idda, hatta tanki hazaujan gairahu. Ma'ana ta yi masa fauti a hali biyu: ba dama tana idda ya ce ya mai da ita, ba dama idan wato in ta gama iddar ma ba zai dawo da ita ba har sai ta auri wani mijin, kuma ba shi ya shirya auren ba, don ka a samu muhalli da muhallin lahu. To sannan kuma ta ɓangaren abin da ya shafi siffar yadda ake yin sakin, akwai sunni, akwai bid'i. Wanda mun yi bayanin sunni ya kasu kashi nawa? Kashi biyu. Bid'i ya kasu kashi huɗu. Wanda bai da alaka da sunna ko bid'a shi ma ya kasu kashi huɗu. Wannan shi ya ba da kashi 10 dangane ga alaƙar saki da sunni da bid'i.
Sannan kuma dangane ga wato yanayin tasirin gama shi nan take, akwai munajjaz, akwai mu'allaq ala shartin, akwai mudafin ila mustaqbalin. Mutum zai iya cewa mace na sake ki yanzu, ta shi kayanki ki tafi. Zai kuma iya cewa idan kika ƙara fita na sake ki, kaga ya allakanta shi da sharadi. Ko ya ce nan da ƙarfe 9:30 na dare na sake ki. Wani shi ake kira mudaf ila mustaqbal. Mutum ya ɗauki sakin ko ce in rana ta faɗi na sake ki, ko idan ƙarshen watan nan yayi kawai na sake ki. To wannan shi ake kira mudaf ila mustaqbal, mu'allaq ala shartin ko munajjas. Kun ga kenan muna da sarihi, muna da ba'in, muna da sarihi, muna da kina'i, biyu kenan. Muna da raja'i, muna da ba'in, huɗu kenan. Muna da sunni, muna da bidi'i, shida kenan. Muna da munajjas da mu'allaq ala shartin da ko mudaf ila mustaqbal, ya zama nawa kenan? Ya zama tara. Wannan duk yanayi ne da mutum zai iya rabuwa da matarsa a wannan. To sai sakin da ake zuwa gaban alkali, mafi yawa alkali ke raba auren. Akwai dama guda tara da aka ba wa alkalai wanda in rigima ta taso ana iya kaiwa gabansu su raba wannan aure. Daga ciki akwai attafariq bi sababil ila. Idan miji ya rantse ya ce ba zan ƙara kusantar matata ba, na ƙaurace mata, na mata ban kwana, to an ba shi wata 4 a shirya. Shine Allah ta'ala ce lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Allah ya ba miji dama idan ya fushi matarsa ta bata masa rai, zai iya yin abin da ake kira ila, shine ya rantse ba zai ƙara kusantar ta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin wannan, amma shi wata guda yayi a masallaci, har ma da ya dawo na Aisha ta ce to ai ca kai za ka yi wata guda kuma yau kwananka 29, da aka saura kwana ɗaya. Manzo Allah ya ce to ai wata kwana 29 ne. Saboda haka wannan shi ake kira wato ila. To idan mace ta ga miji ya wuce wata 4 bai dawo an shirya ba, to sai a je gaban alkali. Alkali zai kirawo mijin nan, ka yi wa matarka ila'i, ka ƙaurace mata, to ga wata 4 da Allah ya sanya iyakar ƙarshe na damar da horon da za ka iya mata da ƙauracewa ya cika. Ko ka koma yanzu nan take ku shirya ku ci gaba da mu'amala ta aure, ko kuma a raba auren nan take. A don a mazhabin Malam Abu Hanifa ma wata 4 na cika, ko mutum bai ce ya sake ta ba to ta saku kai kawai tsaye. Tunda Allah ce tarabbusu arba'ati ashhur, jiran nan wata 4 ne. Kenan wata 4 ya cika ba wani ragowar jira kuma, tunda ya riga ya rantsuwa. Wannan shine dalili na ɗaya wanda alkali zai iya shiga cikin harkar rabuwar aure. Na biyu, at-tafariqu bi sababi zihari. Mutum ne yau matarsa zihari, ya siffanta wani shashi na jikinta musamman gadon baya da na babarsa. To a nan aure yana nan, amma ba shi da iko kuma ya je mata har sai ya yi kafara da wannan zihari da ya yi, wanda muka bayani a baya, yanta baiwa, ciyar da miskini 60, azumi 60, sai ya yi waɗannan kafara da Allah ya lissafo. Idan ya ƙi kuma ya ce lalle sai ya je mata, to tana iya tawaye har ta kai ga zuwa gaban alƙali. Ko dai ya kafaran nan a ba shi dama ya ci gaba da mu'amala da matarsa, ko kuma a raba auren. In an raba auren ba zai yi kafara ba kenan, tunda abin da ya faɗa bai dawo ba. Dama Allah ya ce sai idan sun yi nufin dawowa ga maganar, ma'ana ya yi nufin janyewa, sannan zai kafara. In bai janye ba shikenan sai ya sallame ta. To ko shekara nawa ne ta yi aure ta dawo, wannan dai haƙƙin kafaran ba zai je mata ba sai ya yi wannan kafara ta zihari, domin ya siffanta ta ko ya kamanta ta, yi amfani da mushabba da mushabbahun bihi da adatu tashbihi da wajhar shabahi, ya kamanta ta da mahaifiyarsa. Da haka wannan haƙƙin yana nan. To ana iya raba auren in ya ƙi wannan. Na uku, at-tafriqu bi sababin li'an. Alƙali yana iya shiga ya raba miji da mata akan abin da ya shafi li'ani. Mutum ya kama matarsa da kwarto, saboda haka aka je ta yi inkari, ko ya same ta da cikin da yake inkarin ba nasa ba ne, aka je aka yi li'ani, kamar da muka yi bayanin li'ani a cikin Suratul Nur.
Saboda haka in aka yi li'ani ta yi yayi, to shikenan sai a raba aurensu har abada. Saboda haka wannan shi ma a kotu ake, shine ɓangare na uku. Akwai at-tafariq lishiqaqi bayna zawjayn, wanda muka yi magana a suratul Nisa, raba aure idan rigima ta yi rigima, daru yayi daru, tashin hankali yayi tashin hankali tsakanin ma'aurata, aka kasa kawo shawo kan matsalarsu, to shi ma ana iya shiga a raba, wanda Allah ta'ala ya ce fa ba'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Allah ta'ala ya ce a turo wakili mai hukunci daga ɓangaren dangin matar, haka a turo namiji mai hukunci shi ma daga ɓangaren dangin namijin, su zo su tattauna. Shine Allah ya ce in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. To a cikin damar da aka ba su, idan sun ga auren ba zai yiwu ba, waɗannan hakaman da Allah ya kira su su biyun, to kowa suna iya yanke cewa wannan aure a raba shi. Da haka shine na nawa? Shine na huɗu. Sannan at-tafariqu bi sababil uyub al-mani'a min al-istimta. Idan miji bayan an ɗaura aure ko mata bayan an ɗaura aure sai ta ce mijinta fa mahaukaci ne, ko ya ce ya gano matan nan tana da tambarin baras, ko dai yayi da'awar wani abu cewa gabanta akwai matsala, wanda akwai aibubbuka wanda mai askari, malam mai askari ya kawo guda 13. Akwai biyar da suka shafi mata, akwai biyar da suka shafi maza, akwai guda uku wanda maza da mata suka yi tarayya. Don aka samu wannan aibi, ana iya zuwa a cikin Babul Khayar, akan ba da dama. Cikin Tuhfatul Hukkam ya kawo yadda za a yi wannan da damar da za a ba wa mutum in wanda ake samun lafiya ne ko wanda ake operation ne yanzu, sai a ba wa mijin dama in shi ke da cutar, ko a ba matar dama ita take da cutar ta je ta nemi magani. Ko mutum irin cutar nan ta zamani bai san matar da zai aura tana da shi ba, ko ita bata san yana da shi ba, sai bayan ɗaura aure kafin a tare sai Allah ya taimake shi ko ya taimake ta, aka gano ɗaya daga cikinsu yana ɗauke da wannan cuta, to kaga ba sai dai a raba aure. To saboda haka wannan shi ma ana iya shiga domin a raba aure an samu wani aibi da zai hana zamantakewa tsakanin miji da mata. Sannan na shida ko at-tafariqu li adamil infaq. Idan miji ya daina ci da matarsa, ya daina shayar da matarsa, ya daina mata tufafi, to ba dama sai a neme shi da waɗannan haƙoƙin. Idan ya ce shi ba zai ci da ita ba, shi ba zai sha da ita ba, shi ba zai mata tufafi ba, bayan Allah ta'ala ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Rizquhunna, ciyar da su da shayar da su, wa kiswatuhunna, da musu tufafi, bil ma'ruf, gwargwadon shari'a yadda halin mutum yake, alal mauludi lahu, wanda aka yi masa haihuwa shi uba, shi aka ɗora ma wannan nauyi. Saboda haka in ya kasa yin wannan, malamai sun ce za a zo a kaddara ciyarwar, wanda za mu yi bayani, akwai mai kuɗi ya auri talaka, akwai talaka ta auri mai kuɗi. Saboda haka ko da yaushe mace tana bin miji ne wajen arzikinsa. Idan mutum ya auro 'yar talaka, shi yana da hali, to sai ya ɗaga ta ta je ta tarar da shi. Idan mutum talaka ya auri 'yan mai kuɗi ko ya auri mai kuɗi, ita kuma sai ta sauko ta zo daidai da shi. Domin ba kamar yadda wasu daga cikin malamanmu suke cewa in ka auro 'yar talaka, ka auro 'yan mai kuɗi, don ka tashi cefane can sai ka siyo daddawa, ka siyo wake, ka siyo masara, ka siyo kuka, ka siyo karkashi ka kai can gida, can kuma ka siyo kaji, ka siyo zabi, ka siyo agwagi, ka siyo taliya, ka siyo makaroni, ka siyo shadda, sufa shadda, ka siyo Holland, ka siyo Ingilan, ka kai can gidan. Suka ce wai saboda kowace irin abin da ta caba da shi a gidansu kenan. Da haka 'yar talaka a bata abincin talaka, 'yan masu kuɗi a bata abincin masu kuɗi. Wasu malaman sun faɗa haka, suka ce kuma haka shine adalci. Wasu malaman suka ce a'a, miji take bi ita mace. Saboda haka in kana da hali sai ka wadata su da halinsu. Idan 'yar mai kuɗi ko mai kuɗi ta yadda ta auri talaka, to sai ta karɓi abin da Allah ya hore masa. In ita ce za ta cika daga ajihunta sai ta cika. In ka tashi sai ka ce to ni gwargwadon abin da zan iya baku na cefane kaza da kaza ne. In ke kike neman ƙari sai ki ƙara a cikin naki, amma ni ga iya ƙarfi na. Saboda haka wannan shine yafi dacewa da adalci. Kamar yadda wasu malaman kuma suke cewa idan mutum wai ya auro mace, in ba ta da lafiya ya kai ta gida, Iyayenta su yi mata magani, in ta warke sai ya je ya ɗauko ta. To wannan ma malamai suna ga akwai kure a cikin wannan fatawa, cewa lalle miji shi ya kamata ya yi wa matarsa magani. Sai dai idan lokacin da ka aure ta tana da cutar, iyayenta ba su gaya maka ba, sai bayan sun zo sai ta ce zan je asibiti, ka ce to ga kuɗin mota. Da ta je sai aka rubuto magani na 280,000. Ta zo ta ce miƙa maka kati, ta ce ba ka ce a ya na ga haka, ta ce ai dama magungunan da nake sha kenan, duk wata ina shan magani na 280,000. Ka ce a to ban san wannan ba. Sai ka je ka samu babanta ka ce ya aka yi haka, yaya an san wannan yarinya tana shan magani wanda ya fi ƙarfin jari na gaba ɗaya kuma ba a gaya mun ba? To a nan ka iya mai da ita gida, domin uban ya maka ta dalisi, bai gaya maka cewa tana da larurar da za ta zuƙe ma jari ba. Kaga a nan kana da bayani. Amma kuna zaune da mace sai larura ya zo mata, wannan dole kai haƙuri, jaraba ce Allah ya kawo maka, ka ɗauka ka yi haƙuri ka ci gaba da kula da ita. To ana iya raba aure saboda wannan. Akwai attafariqu bi sababi darar. Idan aka samu darar, cutarwa daga miji ko mata, ɗaya na cutar da ɗaya, ko ɗaya yana zarmewa cikin buƙatar aure, to wannan ma dalili ne da ke iya sa in ba za a iya shawo kan matsalar ba a raba aure. La darara wa la dirara, man darra darra Allahu bi wa man shaqqa shaqqa Allahu alaihi. Tace lalle ni ina cutuwa, mijina yana da zarmewa wajen buƙata a lokacin aure. Ko kuma ya ce ni ina cutuwa, matata tana da zarmewa wajen buƙata a lokacin aure. Saboda haka wannan idan ba abu da za a iya shawo kansa ba ne, to ana iya raba aure saboda wannan dalilin. Sannan akwai at-tafariqu li faqdi zawji aw ghaibatihi. Alƙali yana iya raba aure idan misali miji yayi ta'addanci, aka kai shi kurkuku, aka masa ɗaurin rai da rai. To kaga ai matarsa ba za ta jira ya fito rai da rai ba. Ko aka ɗaure shi shekara 10 ko shekara 20, ta ce gaskiya ba zan iya haƙuri mijina yana kurkuku har shekara 20 ba, ni a sallame ni. To wannan ana iya zuwa kurkuku a gaya miji, matarka ta ce ba za ta iya haƙuri har waɗannan tsawon shekaru ba, saboda haka sai ka bata takardarta. In yaƙi ana iya shigar da ƙara domin ta nemi haƙƙinta. Haka nan akwai ghaiba, miji ya ɓaci ko ya gudu ko ya tafiya, aka neme shi sama da ƙasa aka rasa, aka neme shi a kowane gari ba labari, ba amo ba labari. Saboda haka irin wannan shi ma idan mace ta ga lokaci ya yi tsawo za ta cutu, wanda malamai sukan kaddara shi da shekara 2 zuwa 4. Idan mace ta ga ba za ta iya haƙura ba fiye da shekara 4 ba, in shekara 4 ko 2 ya cika, za ta iya kai ƙara gaban alƙali a bincika a nema, in ba a samu mijinta ba a yi mata saki na maslaha, ta je ta samu guri ta idda, in ta gama kuma wato a ɗaura mata aure. In mijin ya dawo kafin ta tare, to matarsa ce, shi ya fi cancanta da ita. In kuma ta tare, kamar yadda mai askari ce fatat bid dukhuli, idan sabon miji ya tare da ita, to ta riga ta tsere wa tsohon miji ko da ya bayyana. Amma idan ya bayyana ana ɗaurin aure, sai a bata zaɓi: ga mijinki wanda aka raba muku aure saboda baya nan shekara kaza, Allah ya yi dawowarsa, sannan ga sabon miji, sai ki zaɓi wanda yake so, sai a zartar da aurensa. Sannan na tara, at-tafariqu lil islam ahad az-zawjaini aw riddati. Ana raba aure idan ɗaya ya musulunta, miji ya musulunta, matarsa bata musulunta ba, ko ita ta musulunta shi bai musulunta ba, ko ita ta yi ridda ta fita daga addinin musulunci, ko shi ya yi ridda ya fita daga addinin musulunci. To a nan gurin shi ma ana raba aure idan wato aka ga cewa hakan shine maslaha kuma a cikin addinin musulunci. To wannan shine kashe-kashe na saki wanda wannan ayoyi suke mana bayani a kai: sakin da za a iya yi a kotu, da wanda za a iya yi a gida, da sakin maslaha, da kuma saki mai kama da haka. Shi yasa Allah ta'ala ce askinuhunna, ku zaunar da su a cikin gida, min haithu sakantum, a inda kuma kuke zaune. Ma'ana gidanka wanda ka mallaka naka, a nan ne in ka saki matarka za ta zauna, a nan za ta yi idda. To sai dai an ce matan da za su zauna ɗin wanda aka yi musu saki ɗaya, in kai matarka saki ɗaya, to za ta zauna ta yi idda, inda ciki har sai ta haihu. In ba mai ciki ba ce, mai yin jini ce, sai ta yi jini 3. Idan mai kuma yi da watanni ne, sai ta yi wata 3. Idan murtaba ce ma, wanda jini yakan zo ya haɗu da na al'ada da na istihada da na al'ada, To wasu malaman sun ce ma sai ta yi wata 9, domin tana kokwanto jinin nan na al'ada ne ko ba na al'ada ba ne, sai ta yi wata 9. In akwai ciki zai bayyana. Idan ta yi wata 9 ciki bai bayyana ba, sai kuma ta yi wata 3. In an haɗa ya zama wata 12, daga nan sai ta je ta yi aure. To wannan shi ma za ta zauna a cikin gidan mutum har zuwa wannan fatara ɗin. Akwai kuma mai yin jini shekara-shekara. Idan ka sake ta sai ta yi wata shekara 3 za ta gama jini. Ba wata-wata take ba, ba wata uku uku ko shida shida ba. Shekara ɗaya cir sai ta ga ɗaya. Wata shekara ɗaya sai ta ga ɗaya. Wata shekara sai ta ga ɗaya. To in har tana ganin, to sai ta yi shekara 3. Malamai ma sun ce an samu mai yin jini sau ɗaya a shekara 3. Sai ta yi shekara 9 mutum ya sake ta kafin ta yi aure. Bayan shekara 3 za ta ga ɗaya. Bayan wata shekara 3 za ta ga ɗaya. Bayan wata shekara 3 za ta ga ɗaya. Saboda haka in aka sake ta sai ta yi maka idda, tana cin tuwonka, tana cin abincinka har zuwa shekara 9. Tana nan a cikin gidanka kuma tana cin abinci. Askinuhunna min haythu sakantum. Allah ya ce ku zaunar da su a inda kuke zaune. Ma'ana, idan mace tana al'ada, tana yin idda a gidan mutum, in ya sake ta ba zai ce to tashi ga wani ɗan ƙaramin gida na ki koma can ki zauna, ko ki koma wancan gidan ba. A inda aka sake ta a nan za ta yi. Sai dai kai ne ya kamata kai ka kwashe kayanka ka fita, ka bar mata gidan sai ta gama idda. In ta kwashe kayanta ta fita, sai ka dawo ka zauna a gidanka. Shine Allah ya ce min wujidikum, gwargwadon samun ku, wato nan za ku zaunar da su, ko min wajadikum ko wijidikum, an masa ƙira'a uku nan, bi dammil wawi wa fatiha wa kasriha. Min wujidikum, gwargwadon samun ku, ko min wajadikum, ko min wujudikum. Allah ya ce ku zauna gwargwadon yalwarka da samunka. Wani yana da ƙaton gida, wani yana da ƙaramin gida, wani ma gidan haya yake, wani gidan gaba ɗaya nasa ne, wani kwata ne nasa, wani rabi ne nasa. Saboda haka shi yasa Allah ya ce min wujudikum. Wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. Allah ya ce kada ku cutar da su matan domin ku tsananta musu. Ma'ana mutum ya ce sai ta fita, ko ce sai ya ce ya kukkulla wasu gurare, ya ce ba za ta yi amfani da banɗaki ba, ba za ta yi amfani da kicin ba, ba za ta yi amfani da tsakar gida ba, ko ya kulla can ya rufe can, alhalin kwada lokacin da take matarsa tana amfani da guraren. To kada ka takura mata don ka tsananta mata saboda kun rabu. Saboda ita kanta rabuwa ana so a yi ta da mutunci. Ana son a yi ta ta yadda daga baya in ma Allah ya an shirya, to ba a yi wani rashin mutunci da za a zo ana kallon juna da rashin sa ba. Wa in kunna ulati hamlin, Allah ya ce idan sun kasance ma'abota ciki ne kuma, inda kaga mai ciki, musamman idan jaririn ciki ne, to kaga wannan za ta jira har sai ta haihu. To shine Allah ta'ala ce fa anfiqu alaihinna, ku dinga ciyar da su saboda albarkacin cikinta. Ko da saki uku kai wa mace in tana da ciki, ai kaga dole sai ta gama me? Sai ta gama idda. Iddanta shine haihuwa. Saboda haka zaka ba ta sakanu. Dama abin da suke cewa as-sakanu wan nafaqa shine abin da mace take nema bayan an sake ta. Gurin zama da kuma abinci, ci da sha da sutura da magani da sabulun wanka da sauransu. Wasu malamai sun ce lahas sukuna wan nafaqa, za a bata sukuna, za a bata nafaka. Ita wacce aka yi wa saki ɗaya da wacce aka wa saki na biyu, wannan an yi ittifaki za a bata sukuna da nafaka. Amma wacce aka wa saki na uku kuma bata da ciki, shin za a bata sukuna ko ko za a bata nafaka, ko ko ba sukuna ba nafaka? Wasu malaman sun ce tana da sukuna, tana da nafaka. Wasu malaman sun ce ba ta da sukuna, ba ta da nafaka. Wasu sun ce tana da nafaka amma ba ta da sukuna. Wasu sun ce tana da sukuna, ba ta da nafaka. Ma'ana, abin da ake kira sukuna gurin zama, nafaka kuma abincin da za a bata. Saboda haka wasu malaman suka ce abinci kawai za a bata, amma gidansu za ta koma, a can za ta yi idda. Wasu suka ce a'a, za a bata gurin zama amma ba za a bata abinci ba. Wasu suka ce za a bata abinci da gurin zama. Amma matsalar nan ta warware ne daga sakin Fatimatu binti Qais, wanda Imam Muslim da Abu Dauda su rawaito hadisin Ummu Qais da kuma hadisin Bukhari. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai ga Fatimatu binti Qais ta zo ta ce, "Ya Rasulullah, mijina ya sake ni, kuma ma dan wakili ya turo mata da dan wani abinci a buhu, ya ce a bata, ya sake ta. Kuma dama akwai saki ɗaya da biyu, wannan cikon na uku ne." Sai suka ce, "Ba ma faki da abinci a gurinmu, wannan da muka baki na taimako ne." Sai ta yi fushi, ta yi wurgi da wannan buhun.
Ta tashi ta tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ta ce mijina ya sake ni kuma an kawo wani ɗan abinci an bani. Manzon Allah ya ce ƙwarai, ba cikon na uku ba ne? Eh, to ba ki da sukuna, ba ki da nafaka. Ma'ana ba za ki zauna a gidansa ba, kuma ba zai ci da ke dole ba, tunda aure ya ƙare. Sai ya ce ki tafi gidan Ummu Sharik, wata mata ce mai arziki, ki tafi gidanta ki je ki yi idda a can. Har ta tafi sai ya ce dawo gidan Ummu Sharikin, gida ne da ake cika makil saboda attajira ce mai kuɗi, saboda haka tana yin abinci tana ba mutane suna cika gidanta. Ki tafi gidan Abdullahi bin Ummi Maktum, domin shi makaho ne, in ma kin cire hijabinki a tsakar gida ba zai ganki ba. Amma in kin gama idda kake komai sai kin sanar da ni. Shine tana gama idda sai Muawiyah bin Abi Sufyan da Abu Jahamin suka fito neman aurenta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ta bashi labari ya ce to Muawiya talaka ne bashi da kuɗi, shi kuma Abu Jahamin dukan mata yake yi, saboda haka ki auri Usamatu bin Zaid. To shine da ta dan tage, daga baya annabi ya sake maimaita mata ta yadda ta auri Usamatu bin Zaid. Da kanta take ce mana ta ji daɗin auren saboda zaɓin manzon Allah ne zaɓo angon. To za ka kun ga ashe kenan, wato an aka mace saki na uku, in dai ba ciki gare ta ba, to ba za ta zauna a gidan ba, ba za a ciyar da ita ba. Amma in tana da ciki, albarkacin cikin sai ta zauna a nan gidan har zuwa lokacin da za ta haihu. Da ta haihu shikenan zaman ta da ciyar da ita ya ƙare. Sai dai a zo kuma a yi tsadar shayarwa wanda Allah zai bayani akan, tunda yanzu kuma ga jariri a bayanta, wata takan yi fushi ta ce ga jaririnka. To in ma ta yi hakan, akwai abin da Allah ya faɗi yadda za a yi. In ba ta yi fushi ba kuma ta ce zan shayar, to sai a yi ƙaddara nawa ya kamata a dinga bata duk wata har zuwa wata 24 na jaririn da za ta shayar. Saboda haka alƙali ya ce mana nan wata 4,000 ma, 5,000 wani gurin ake bawa, wani gurin a ce 10,000. Da wuya dai ka je kotu a ce maka, ko da yake sukan duba halin mutum, wani a ce dinga bata 10,000 duk wata, wani a ce 5,000, wani 7,000, wani 10,000, wani 20 ma, wani ma da kansa ya ce zai dinga bata 30 kullum 1,000. Saboda haka duk wata tana da 30,000. A shekara zai bata dubu ɗari nawa kenan? 360,000. Saboda haka a shekara biyu tana da nawa kenan? 720,000 zai bata na shayar da yaro. Kun ga wannan yaro ko ai ya sha mama da tsada. To saboda haka wannan duka an duba shi gwargwadon halin da mutum yake da shi, Allah ta'ala ya faɗa. To da ta gama shayarwa kuma sai magana tarbiyya, sai magana hadana, reno. Reno kuma yaro ya kwari zuwa shekara 7, shi ma sai a zo a lissafa kuma yanzu tunda baya shan nono an yaye shi, nawa kuma za ka dinga bata ta riƙe ma shi zuwa shekara 7. In ka ga abin ya ishe ka haka sai ka ce a baka ɗanka. Duk da bai kamata ka ce a baka ɗanka ba, tunda iyayen ma ɓangaren mata su suka fi cancanta su riƙe yaro. Amma in ka fahimci cewa akwai wata matsala, ka iya karɓe ɗanka ka kai shi inda ka ga ya dace. Ko shayarwan ma in ta ce na ƙi ba zan shayar ba, za mu ji bayanin da Allah ya cewa ka nemo wata ta shayar. Saboda haka kenan duk Allah ya san waɗannan rigingimun da za su tashi, shi yasa duk ya warware su. Wa in kunna ulati hamlin, Allah ya ce idan sun kasance ma'abota ciki ne su matan nan, fa anfiqu alaihinna, Allah ya ce to ku ci gaba da ciyar da su hatta yada'na hamlahunna, har sai sun sauke wannan cikin. Fa in arda'ana lakum, idan sun shayan muku da wannan yaro, fa'atuhunna ujurahunna, to ku ba su ladan shayarwa. Kun ga Allah ya san tunda ta gama idda, idan ka saki mace da ciki ta haihu ta gama idda. To tunda ta gama idda yanzu nonon kaga ba kai kenan ba matarka bace, ajanabiya ce. Saboda haka tunda ajanabiya ce dole ta nemi kuɗi na ijara ka ɗauke ta ma'aikaciya wacce za ta ba ɗanka mama ya sha. Amma saɓanin a ce in tana cikin aurenka kaga ba maganar biyan kuɗin shayarwa. Amma tun da ka sake ta har ta gama idda baka mai da ita ma'ana ta haihu baka mai da ita ba, to Allah ya ce fa'atuhunna ujurahunna, ku ba su ladan aikin su na ƙodago na shayan muku da ɗanku da ta. Wa atamiru bainakum bi ma'ruf. Allah ya ce ku yi shawara a tsakaninku da kula da shari'a. Ma'ana a zauna, la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludin lahu bi waladi.
Wata shawurin fala junaha alaihima. Allah ya ba da dama a zauna a tattauna, to ke ɗan nan a hannunki ya kamata ya zauna, ko ƴan nan a hannunki ya kamata ta zauna, ko a hannuna ya kamata ta zauna? Ta ce ni dai gaskiya tun da ka sake ni ga ɗan gatsiyarka nan. To da haka sai ka nemo ta ƙanwarka ko ta yakka ko ta matar daban ta zo shayar, ko a nemo ta a jinga da ita a dinga biyan ta tana shayarwa. Wanda malam mai risala ya gaya mana dama in za a shayar da yaro da haddar Qur'ani, ya ce ana iya biyan malami alal hizki. Idan kana so ɗanka ya haddace Qur'ani, kana iya kai shi gaban malami ku yi jinga. Ɗana ina so ya haddace Qur'ani izo 60, nawa zan baka gafarta malam? Sai an ce malamin sai ya ce to ba ni kwana 3 in gwada ƙwaƙwalwar yaron tukunna, mai saurin karɓa ne ko mai jinkirin karɓa ayoyi ne. Idan ya gwada shi ya ga mai saurin karɓa ne, shi ma akwai abubuwan da aka yi la'akari da su wajen girman kansa da ƙanƙantarsa da waye da waye ɗinsa. Haka nan idan aka kira mace ta shayar, ita ma za ta kalli bakin yaron, akwai mai tsotso da yawa, in ba sa ta kuma sai ya tsotse kuɗinsa har a yi bashi. Zo da haka shi ma akwai mai tsotso da yawa, akwai mai tsotso kaɗan. Sai ta ce a ban dama tukunna in gwada. In ta ga yaro in ya kafa kai baya cirewa sai an cire shi, ta ce kai wannan da tsada fa, zan ban ci abinci sosai ba sai ido na ya zage, ƙashin jiki na ya fito ya tsotse ni gaba ɗaya. Saboda haka shi ma ana lura da wannan wajen yin ijara ɗin. Shi yasa Allah ya ce wa atamiru bainakum bi ma'rufin, ku shawara ku tattauna tsakaninku, amma fa a lura da shari'a. Wa in ta'asartu, dama za a samu wannan matsala. Allah ya ce idan abu ya rincaɓe, idan al'amura suka ƙi yiwuwa, aka buga aka buga ta ƙi, ko aka buga aka buga da shi ya ƙi, kowa ya kafe ya yi ƙememe, to sai Allah ya ce fasaturdi'u lahu ukhra, to da sannu za a nemo wata ta shayar da shi. Wannan ya zo da khabar, amma ay fal tasrudi lahu fasturdi lahu ukhra, ma'ana a nemi wata ta shayar da shi. To sai Allah ya ce wata za ta shayar da shi. Idan ita uwa ta ce ba za ta shayar da ɗan nan ba tunda mai gida ya sake ta, to Allah ya ce a samu wata ukhra, a nemo ukhra ta shayar da shi. Wace ce ukhra? Za ta iya zama ajanabiya, a nemo wata mata. Amma fa duk matar da zaka ba ɗanka tarena ya sha nononta, ka tabbatar cewa mai tarbiyya ce, domin daga nono tarbiyya take fara shiga. Idan mutum ya sha nonon mace mara tarbiyya, to wannan abun yana iya masa tasiri. Saboda ka nemi 'yar asali, ka nemi 'yar dangi, ka nemi mai mutunci, ka nemi mai halaye, domin lokacin da yake shan mamanta kamar jinin ta fa yake sha. Min bayni farsin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibina. So idan bai samu kyakkyawan sana'a, duba lafiyar ta ma, ya zama nonon tatacce ne, ba nonon ne gurɓatacce ba, ta ɓangaren tarbiyya da ta ɓangaren kammiya da kaifiya ɗinsa. Saboda haka Allah ya ce to a nemi wata sai ta shayar da shi. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi. Allah ya ce zu sa'atin, ma'abocin yalwa, ma'abocin wadata, to liyunfiq, ya ciyar, min sa'atihi, gwargwadon yalwarsa. A nan Allah ta'ala ya kasa mutane iri-iri, ya ce wa man ƙudira, wata ƙira wa man ƙudira alaihi rizquhu, wata ƙira wa man ƙaddara alaihi rizqahu, rizquhu ƙudira alaihi rizquhu, ko ƙudira alaihi rizquhu, ko ƙaddara alaihi rizqahu, wanda Allah ya takure wato arzikinsa, ya zama ba shi da yalwa, ba shi da hali, to shi ma Allah ya ce falyunfiq, shi ma ya ciyar, mimma atahu Allah, daga abin da Allah ta'ala ya bashi. A nan Allah ta'ala ya kasa mutane kashi biyu dangane ga yalwarsu da samunsu da rashinsu. Idan Allah ya hore ma, to kai ma ka yalwata wa iyalinka. Idza ataka Allahu malan falyura athara ni'matillahi alayka wa karamatihi. Akwai wanda yana da hali amma iyalansa a cikin kunci suke. Yana da hali, shi yana wa kansa wani, amma ba zai wa iyalinsa ba. Shi yana cin mai kyau, amma ba zai ciyar da iyalinsa mai kyau ba. Shi yana ɗinka mai kyau, amma ba zai ɗinka iyalinsa mai kyau ba. Shi ya gyara ɓangarensa, ya sa AC, ya yi komai, ya tsara, amma ɓangaren iyalinsa ba kyan gani. To ba daidai ba ne. Ya kamata in Allah ya hore ma, ka yalwata wa kanka, ka yalwata wa iyalinka. Wani kuma Allah ya hore masa ɗin, shi kan kansa bai ci ba, balle ya ciyar da iyalin nasa. Shi kan kansa bai sha ba, balle ya shayar da iyalinsa. Shi kan kansa bai sa tufa mai kyau ba, balle iyalinsa su sa rai cewa su ma zai ba su mai kyau su ɗaura. Da haka mu daina takurawa kanmu, mu daina ƙuntata kanmu. In babu, mu yi haƙuri.
Babu babu ce sunanta babu, kowane yare sunanta babu. Samu samu ne, in Allah ya bayar a ci, in ya hana a yi haƙuri. Allah yana son idan ya baka ka ci, ka ci ka yi godiya. In ya hana ka, ka yi haƙuri. Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu, wa in asabathu darra'u sabara fakana khairan lahu. Shi yasa wani yake cewa shi addini wato ya kasu kashi biyu, nisfun fi shukuri wa nisfun fi sabari. Rabi yana cikin haƙuri, rabi kuma yana cikin godiya. Domin ɗan adam dole ko dai yana da shi ko ba shi da shi. In kana da shi, me ya kamata ka yi? Godiya. In ba ka da shi, me ya kamata ka yi? Haƙuri. To aksarun nasu la yashkuruna wa qalilun min ibadiy shakur wa la tajidu aktsarahum shakirina. Rashin godiyan nan da ba ma yi, da rashin haƙurin nan da ba ma yi, duk shi ya rikita duniya. Mumini ne kadai a halin samu yake godiya, a halin rashi yake haƙuri. Saboda haka Allah ya ce mu daina takura iyalinmu, mu daina ƙanƙamo, mu daina rowa, mu daina takura, mu daina tsanantawa inda hali. Amma fa ya hana almubazziranci, wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Allah ya ce waɗanda in za su ciyar da iyalinsu ne ko da kansu ne ko da maye, in dai harka ta kashe kuɗi ce, lam yusrifu, ba sa barna. Ba za kuma dan an ce ka ciyar ka yalwata kuma kai ta barna, ai ta wato jifa ana bal da malmalar tuwo a tsakar gidanka, ga cinyoyin kaji nan ana ta bal da su. Yadda wasu ƙasashe za ka ga magen garin ma ta fi wani mai unguwa kuma ƙoshi. Allah, irin magunan nan na Saudiya da na wasu ƙasashe ma da za ka ga mage kana jefa mata nama tana bal da shi. Wadda ta ci ta ƙoshi. Kaji kawai suke ci, ba sa cin komai. Saboda haka kaga kenan wasu an Allah ya yalwata musu sai a ci a sha a almubazzaranci, a lalata a yi ta zubarwa. Wani kuma sai ya zama ya ƙuntata. Isa Allah ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataqa'uda maluman mahsura. Nana Hindu, matar Abu Sufyan, ta kawo ƙarar mijinta Abu Sufyan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce, ya Rasulullah, mijina ga hali amma ko mutum ne mai rowa, mutum ne mai ƙwauro, mutum ne ƙanƙamau, Alhaji ƙanƙamau. So da haka ta ce, ya Rasulullah, ya zami gani ga 'ya'ya. Sai manzo Allah ya ce, ku zima ya kafiki wa banaki bil ma'ruf. Ki ɗebi daga dukiyarsa abinda zai yalwace ki ya ishe ki, ke da 'ya'yanki, amma ki kula da shari'a. Kada a ba mace dama cewa ta dinga zara tana ci, kuma ya zama an ba ta damar zara ta siyar, zara ta kai gidansu, zara ta siyar, ta dinga aldashi hannu uku, hannu huɗu, hannu biyar. To kaga wannan kuma ya zama almubazziranci, ya zama kuma cin amana ta dukiyar miji. Saboda haka Allah ta'ala ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan, Allah baya kallafa wa rai illa ma ataha, sai abinda Allah ya bata. Ma'ana ba za a kallafa maka kayi abin da ya fi ƙarfinka ba. Kowa zai yi ne gwargwadon ƙarfinsa. Kada a kallafa wa miji wajen ciyar da matarsa, ko wajen yi mata sutura, ko wajen bata abinci, ko wajen bata gida, ko wajen yi mata kaya, a ce yayi abin da ba zai iya ba. Allah bai yarda da wannan ba. Ko bai dan kana da yalwa ka ƙi yin abin da ya dace ba. Kenan kun ga abin biyu ne. Mai hali kada ya gaza halinsa, mara hali kuma ka a tunkuɗa shi a ce sai ya yi abin da yake fiye da halinsa. Yanzu akwai wani gida, tun da mai kuɗi ɗaya ya zo ya auri 'yan gidan, ragowar ƙannanta yanzu sun ƙi auruwa. Wai su kullum sai an musu irin abin da aka wa yasu. Yasu an mata kaya na alatu, an sai mata mota sabuwa kar a ledar ta aka kawo, a ciki ma aka sako kayan zancen. An yi ƙaton gida an saka ta. Saboda haka in ka zo neman aure su ce kana da kuɗi irin na yata, ba ka to shi ke yi gaba. To kaga wannan matsala ce. Bai kamata a samu wannan matsalar ba. To wasu ma matan dalilin da suke fitowa kenan daga cikin gidajen mazansu. To saboda haka Allah ya ce in kana da hali ka yi na hali, in baka da hali ka yi gwargwadon samunka.
Sayaj'alullahu ba'da usrin yusra. Kada a auri talaka a ɗauka shi kenan a talauci zai zauna. Ni da ido na, ba labari aka ban ba, na ga talaka da yawa da ya aure, bayan talaucin ya arziki, bayan auren ya yi kuɗi. Ai ma masu aure sun fi kuɗi, ku marasa aure ku sani. Duk wani katon gini da zaka gani a jihar Gombe, daga nan ka tafi har Bauchi, ka tafi har Kano, duk wani katon gida da ka gani, kaso 99.9 na masu iyali. Duk wata katuwar mota da ka wuce ka ga mutum a kwance, AC yana masa numfashi, za ka ga mai iyali. Saboda haka ku masu kwanan shago, masu kwanan gareji, masu lulluɓa da buhun algarara, su tada kai da bulo inci 9, da jarkarka lita 50, a nan da ita ake sha, da ita ake wanka, da ita ake alwala, da wani lankwashashen cokalinka, da wata koriyar moɗanka, da wani farantinka na roba, a gani, da wata karyayyen hita kama sai an jona ta ake haɗawa. To ka san arziki yana tare da masu iyali. Ka duba duk gidan da ka ɗau babur ka zagaye Gombe ko a mota, duk ƙaton gidan ka ka tambaya na waye, za ka ga na mai iyali. Saboda haka ashe aure miftahul rizqi, saboda abin da Allah ya ɗora maka nauyi, in ka dage sai ya buɗe maka ƙofar arziki, ka samu abin da za shi sa Allah ya ce sayaj'alullahu ba'da usrin yusra. Idan aka auri talaka zai iya kuɗi, kuma ana iya auren mai kuɗi ya tsiyace. In kuɗin ne yasa aka aure shi, zai iya tsiyacewa. In kuma talaucin ne, zai iya yin arziki. Saboda haka kada ka ce ba za ka ba da ‘yarka ga mara hali ba, alhalin yana da hali mai kyau, yana da aƙida mai kyau, yana da tarbiyya mai kyau. Allah yana iya hore masa. Ka kuma ka ce lalle sai masu arziki, domin yana iya karyewa. Kai wata ran ma da mace ta auri mai arziki ya karye, ƙara ta auri talaka daga baya arziki. Ya zama arzikin shine a ƙarshe. An gama shan wahala a yi arziki. Da a ce sai an saba jin daɗi, an saba jin daɗi, kuma sai a rikito a faɗa kwata mai slab. Kaga daga nan an shiga matsala. To saboda haka Allah ya ce sayaj'alullahu ba'da usrin yusra, inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Yake cewa inna nasara ma'as sabri, wa anna al faraja ma'al karɓi, wa anna ma'al usri yusra. Akwai sanarwar mu ta gidan marayu wanda jiya mun yi bayani, an tara miliyan 2 da 'yan kai a wajen taro da aka yi na buɗe gurare guda huɗu da aka gina sababbi a filin gidanmu na marayu, wanda an gina wajen koyon sana'a, an zuba kekunan ɗinki da na saƙa, an kuma yi ƙaton hall na taro a wannan guri. Sannan an yi makaranta wanda an gama makarantar, an zuba kujeru, kawai karatu za a fara. Kuma an yi sabon gidan marayu mai manyan ɗakuna guda takwas, kowanne da gadaje guda uku uku a ciki, kowane gado da katifarsa da fulo da zanin gado, da kuma kwabat-kwabat guda uku inda yara za su dinga zuba kayayyakinsu. An gama wannan gida shi ma, wato a jiya aka buɗe. Sannan kuma an buɗe kwamfuta center, wanda gunan gurin za a dinga koyan kwamfuta, wanda kun je kun ga irin abubuwan da aka yi. To akwai mutane da suke ganin wannan karatu a gurare da dama, kamar yadda muka yi bayani cewa ana sa wannan karatu a Sunna TV sau biyu, ana sawa da safe, ana kuma sawa da ƙarfe 9 na dare. Sannan ana sa wannan program a gidan talabijin na DITV da Alheri Radio a Kaduna da ƙarfe 4 na asuba. Sannan ana sawa a gidan rediyo na Nagarta a dai Kaduna. Sannan ana sawa a gidan rediyo Freedom na jihar Kano, wanda ake sa da ƙarfe 2 zuwa 3, wanda mutum yana iya kama ma intanet ko da wani lokaci. Sannan akwai Express Radio shi ma a jihar Kano, su ma suna sawa. Akwai FM ta gwamnatin jihar Kano, su ma suna sa daga 11 zuwa 12. Sannan a nan Gombe ana sawa a Refawa, ana sawa a gidan rediyo na Gombe, ana sa a gidan talabijin na Gombe, ana sawa a gidan NTA na Gombe. Sannan a Misau akwai community radio, nan ma suna sawa. Sannan kuma ga Abdulkadir yana turawa intanet ko ina a duniya suna ɗauka daga cikin Facebook da yake sawa, yana kwafinsa MP3, mutane suna ta mana waya daga ƙasashe, suna downloading daga abun da yake turawa. To saboda haka shi yasa mutane suka yi mana waya cewa a faɗi account na gidan marayu ɗin nan. Wani abun mamaki, akwai ɗaya ɗan uwa da muke tare da shi ake wannan tafiya, ya samu zuwa Ingila, ya je ya yi masters ɗinsa a can.
A can Ingilan akwai ƙungiya ta musulmi, ya samu haɗuwa da su, ya musu bayanin wannan gida na marayu, suka ce su ma a sa sunansu, daga Ingilan ɗin za su dinga ɗaukar nauyin marayu. Yanzu haka akwai marayu 10 kusan 13 wanda daga can musulmin na Ingila suke turo ma da waɗannan yaran kuɗi ake taimaka musu. Kun ga wannan abin takaici ne in har za a wayi gari, abin alheri ne, abin takaici. A wayi gari maraya yana kusa da kai a unguwarku, a gidanku, amma a ce wani musulmi ne saboda tausayi shi zai dinga bashi kuɗin makaranta da kuɗin abinci da kuma sutura. Kai kuma kana nan sai dai kai wa 'ya'yanka sutura, ka kai 'ya'yanka makaranta. To kaga abin takaici ne wannan. To shi yasa suka nemi a faɗi number account na wannan wato a Gombe menene Orphanage Foundation, cewa a sanar da wannan cewa muna da account guda biyu, ɗaya yana Jaiz Bank, ɗaya kuma yana UBA. To ga lamba account ɗin, kowa sai ya rubuta don shi ma ya gaya wa wani, tunda ba so muke yi wannan taimakon ya tsaya a cikin watan Ramadana ba, so muke ya ci gaba da tafiya ko bayan watan Ramadana. Duk ranar da Allah ya hore maka wasu kuɗi, don muna sa ran duk za ku yi arziki, za ku yi kuɗi, za ku yi wadata, za ku samu kuɗi, to ƙara ku saba kashe su a hanyar Allah. Dama kuɗi ko ka kashe su ko su kashe ka ko a yi ragas. A kashe su a hanyar Allah. Akwai Jaiz Bank, number account din shine akwai zero guda huɗu, akwai 40, akwai 53, akwai 28. Zero guda huɗu. Ko saboda mutanen Nijar suna ganin mu, 0 0 0 0 4 0 5 3 2 8. Ka san zero banza kenan. To in ka sa zero guda huɗu, sai ka sa huɗu, sai ka kuma sa zero, sai ka sa biyar, sai ka sa uku, sai ka sa biyu, sai ka sa takwas. Kenan 0000405328. Wannan shine na Jaiz Bank. Sai na UBA. Shi na UBA 1011, 1011, sannan 42 421327, 0 1011, 1 ne a farko, sai 0, sai double 1, huɗu kenan ko? Sai 4 2 6 kenan ko? Dama lambobin 10 ne. Sai 1 3, sai 2 7. To wannan shine sun cika. Sannan akwai mutanenmu a Kano da Kaduna, a Gombe da Kaduna, wanda za a iya tuntuɓar su ta kan lambar GSM ɗinsu. Akwai lamba ta GSM a Kano, a Gombe kai, za a iya tuntuɓar 080 388 595 434, 434 shine na farko. Na biyu 080 34 699 806. Sannan sai a Kaduna akwai Malam Abdulrahman na DITV. Duk wanda suke ba da taimako ta hanyarsa, har wata yarinya ma saboda tausayi ɗan kunnen gwal ɗinta ta cire, ta ce gashi a siyar a zuba kuɗin a cikin asusun marayu. Duk taimakon da aka bayar a Kaduna, zuwan mu Kaduna ɗin nan mun ciko motar mu da kayayyaki daga Kaduna wanda aka bayar aka ce a kawo Gombe. To saboda haka a Kaduna akwai Airtel ta Malam Abdulrahman na DITV, 080 23 63 72 62, 080 23 63 72 62, 080 23 63 72 62. Saboda wannan shine inda za a dinga ba da wannan gudunmawa. Kuma kamar da aka shina a har yanzu ci gaba da taimako da kuke bayarwa a nan yana da cikin abin da yake karfafawa har a ɗauki wannan abu tsawon shekara ana yi. Akwai tsari da muka yi da, amma wasu sun karya tsarin, wasu kuma har yanzu suna yi. Da muka ce da za mu samu mutum 1000 a jihar Gombe wanda kowa zai dinga ba da 1,000 duk wata, to da duk wannan neman taimakon ma mun daina.
To za mu dinga samun duk wata miliyan 1. Idan muna samun miliyan 1 duk wata, duk shekara za mu samu miliyan 12. Bajet ɗin da muke wa yaran nan gaba ɗaya wanda sun kai dubu ɗaya da kusan 600 baya wuce wannan miliyan 1 a wata. So da za mu samu miliyan 12 a shekara ya ishe mu, kowa ya ba da 1,000. To an fara an yi nisa, amma wani sai ka ga ana ta buga wayarsa, yaya alƙawarin, sai ce yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa. Amma abin mamaki akwai matan da har yanzu ba su daina ba tun da suka fara. Wani ma dan ya huta kawai sai ya aiko 12,000 na shekara, duk shekara zai kawo 12,000. Akwai wata baiwa Allah, ina ne ma lokacin zaman ɗin nan, tun da aka fara ba ta taɓa yin fashi ba. Eh, akwai ko mai aiko duk wata yana aiko 30,000. Shi abin da yake bawa shekara kenan yana ba da 365,000. Abin da yake ba duk shekara bai fasa ba tun da ya fara. Saboda haka irin wannan jajircewar akan haƙƙin musulunci, ba fa yaƙi ake ana yanka mutane ana zubar da jini. Kawai kuɗi za ka baya a taimaka ɗan uwanka da ke cikin larura. Ko manzo Allah ya mana alƙawari, mun san alƙawarin manzo Allah baya tashi. Maganar manzo Allah mun yarda da ita 100% gaskiya ce. Ya ce duk wanda ya taimaka wa maraya, da ni da shi haka za mu zauna aljanna. Sannan manzo Allah ya ce kan ma ka ɓata lokaci wajen neman Allah biya ma, ga inda za a biya buƙata. A tuhibbu an yalina qalbuka wa tudriku hajataka? Kana so zuciyarka ta yi laushi, bukatunka su dinga biya? Sai manzo Allah ce irhamil yatima, ka ji tausayin maraya, wamsah bi ra'sihi, ka shafi kansa, tudrik hajatuka wayalin qalbuka. Manzo Allah ya ce ba ɓata lokaci, zuciyarka za ta yi laushi, ta yi sauƙi, alheri ya dinga shiga. Sannan duk buƙatar da kake da ita a wajen Allah za ta biya ta hanyar tausayawa maraya. Sannan manzo Allah ya ce as-sa'i alal armalati wal miskin kal Mujahid fi sabilillah. As-sa'i alal armala, wanda yake kula da wato bazawara, wanda ita ce bazawara, wata an sake ta, wata mijinta ya mutu da 'ya'ya, kaga ga marayun ga kuma ita kanta uwar marayun. Sai manzo Allah ce kal Mujahid fi sabilillah, wannan mutumin kamar wanda ya damara ne ya fita filin daga. Sai ce wa kal qa'im, alqa'im wanda yake tsayuwar dare, wa kasa'im, kal qa'im wa kasa'im, kamar mai azumin da baya yankewa ne, kamar mai tsayuwar dare ne kullum baya fashi. To waye zai iya tsayuwar dare kullum ba fashi? Waye zai iya yin azumi kullum ba fashi? Waye zai fita jihadi kullum ba fashi? To tunda ba za ka iya wannan ba, to manzo Allah ya ce zo ka ɗauki nauyin bazawara da maraya. Shikenan ka shiga wannan cikin layi. Wannan hadisi garau yake a cikin Sahihul Bukhari. Saboda kun ga ashe kenan akwai damammaki da yawa da za mu yi amfani da su musamman a wannan wata, tausayinmu ya ƙaru, rahamanmu ta ƙaru. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Masu tausayi Allah yana tausayin su. Ku tausaya wa na ƙasa da ku, ku yi musu rahama, sai kuma Allah ya tausaya muku ya muku rahama. Man farraja an muminin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Wanda iyaye ma dan uwansa bakin ciki daga cikin bakin cikin duniya, Allah zai yaye masa bakin ciki daga bakin cikin lahira. Amfik yunfaq alaika, ciyar kai ma a ciyar da kai. Kullum Allah yana aiko mala'iku biyu su sako duniya, ina Allahumma a'ti mumsikan talafan, ina Allahumma a'ti munfiqan khalafan. Dan yana ya Allah, duk mai riƙewa, duk mai rowa, duk mai ƙwauro, duk wanda baya taimakon addini, baya taimakon al'umma, baya alheri, Allah ka kawo wani bala'i da zai sa dukiyar ta lalace, ko ta gobara, ko ta barayi, ko ta sata, ko ma dai ta ruɓe ko ta lalace, ko ya cin moriyar ta har ya mutu. Haka mala'ikan yake cewa, kuma kun san addu'ar mala'ika yadda take. Sannan na biyun kuma yana cewa Allahumma ati munfiqan, munfiq mai ciyarwa, khalafan, Allah ka wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Abinda kuke bayarwa na alheri ba asara kuke yi ba, saboda haka Allah yana mayarwa. Da haka mu ƙara zuciya, mu ƙara himma, mu ƙara ƙwazo, kada mu rena ɗan abin nan da muke bayarwa ɗan kaɗan. Allah ta'ala ya ce wa ma anfaqatum min nafaqatin aw nazartum min nazarin fa inna Allaha ya'lamu. Wa ma anfaqatum min sagiratin aw la kabiratin ko wala yunfiquna nafaqatan sagiratan wala kabiratan, nafaqatan sagiratan wala kabira. Allah ya ce ba za su ciyar ciyarwa ƴar kaɗan ko mai yawa ba.
Duk sai Allah ya ba su lada. Saboda haka kakkare na abin da kake bayarwa, Allah yana gani kuma zai sa albarka a ciki. Muna godiya ga masu ba da 1000 ɗin nan duk wata da waɗanda suke aiko taimakonsu. Don haka ne ma ana ci gaba da neman taimako kamar yadda aka saba. Jama'a, duk abin da kuka zo da shi a jihunku, ku dinga zubawa a cikin wannan asusu na marayu. Za ku ga alherin haka ranar alkiyama. Mu din sai kun mana addu'a da muke cewa ku yi wannan aikin. Za ku san cewa ba asara kuka yi ba. Wannan aikin da kuke na taimakon marasa gata, marasa ƙarfi, yana daga cikin abin da yake ƙarfafa addinin musulunci, yake ƙarfafa tausayi a cikin zukatan mutane. Allah ya tabbatar mana da alkhairi duniya da lahira. To akwai wa'azi gobe ƙarfe 4 da yamma a makeran farfaro kusa da gidan sarki. Majalisin nan da waccan shekarar ma an gabatar da wa'azi a gurin da ƙarfe 4 na yamma. To gobe ma insha Allah za a yi wannan wa'azin, sai yan uwa su da fifi kamar yadda aka saba. Sannan tambayoyinku ga yadda suke.
سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.